الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 13 ga watan Rabi'ul Awwal 1447 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 9, watan Septemba na wannan shekara ta 2025, domin ci gaba da karatunmu na littafin Muwaɗɗa ta al'imam Malik ibn Anas, Imamu ahlil Madina, rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Kuma kamar da aka sani, mun kammala littafi na 32, Kitabul Kira. Za mu tashi daga littafi na 33, Kitabul Musakati. Duk da ma mun yi muƙaddima, amma muka ce wannan idan mun dawo za mu yi isti'naf. In mun dawo za mu koma daga baya saboda mu yi gamsasshen bayani. Kitabul Musaqati, wato littafin ban ruwa. Al-musaqatu mufa'ala ne min as-saqi, lakinnaha laysa ala babiha. Sai dai mufa'ala a nan ba ta babunta, domin asalin an ce mufa'ala abin da yake hasala min at-tarafain, wato abin da ya faru daga bangarori guda biyu, kamar da dai aka sani, daraba, qatala, jahada, kana ja yana ja, ka daka ya daka. Kun gane? Kamar yadda aka sani, mulakama ko dambe, kana naushi yana naushi. To musakat ala wazni mufa'ala, ay musaqatu, asali musaqayatu ala wazni mufa'alati, wanda asalin shi wazanin mufa'ala, kamar yadda kuka sani, shine abin da ya faru daga bangarori biyu, wannan yana yi, wannan yana yi. Amma shi musaka ba a wannan ma'anar yake ba. Ba wai ana nufin ban ruwan mai gona yana yi, shi wanda aka yi yarjejeniyar ya kula da gonar shi ma yana yi ba. Shi wanda aka yi yarjejeniyar ya kula da gonar shi kadai yake yi. Kenan kaga musaka a nan ba ta babunta. To an yi zantuka har guda uku, amma dai wannan shine yafi sauƙi, wanda zai fi kusa da fahimta. To Kitabul Musakati, ba ma ja a fil musakati. Wannan babi zai karantar da mu abin da ya zo game da musakatu. Ita asali musakatu a mustasna ce min salasati ashiya, domin ka kalli tsarin musaka a asali bai halatta ba. An togace ta daga abubuwa guda uku wanda a zahiri zaka ga kamar suna kamanceceniya da juna, kamar bai'ul araya ne. Kun fahimta? Asali bai'ul araya bai halatta ba, amma an togace shi daga nau'o'in wasu kasuwanci waɗanda suka halatta, rukusa ce da aka yi a wani hali cikin halaye. To haka ita ma musaqatu an togace ta daga mukhabara. Mun karanta bai'ul mukhabara. To in ka kalli musaqatu sai ka ce to me ya bambance ta da mukhabara? Sannan kuma an togance ta daga bai'ul gharar. Bai'ul gharar in ka duba zahirinta zaka ga cewa ta yi daidai, ta cika ka'idodin bai'ul gharar, amma shi an ce ya haramta, ita kuma ta halatta, saboda ita an togance ta daga gare shi. Sannan kuma an togace ta daga bai'u ma juhila iwaduhu, bai'u ma juhila iwaduhu, an togance ta daga gare shi, wanda duk wayannan mun karanta su. Duk an togace ta, dan ka kalle ta zaka ga kamar wani nau'i ne na mu'amala wanda aka jahilci muƙabil ɗinsa. Kai an san ga abin da za ka yi, Amma yaya ladanka zai zama an jahilce shi. Ta yi ya zama kaɗan, ta yi ya zama mai yawa, ta yi ka rasa ma duka. To kaga a nan ma ta yi daidai da bai'u ma juhila iwadu. To amma duk an halatta saboda an togance ta daga waɗannan mukhabara, gharar, ma juhila iwaduhu. To ma ja bil musakati, haddathana Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Sa'id bin al-Musayyab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala al-yahud Khaybar, قال ليهود خيبر يوم افتتح خيبر: أقركم فيها ما أقركم الله عز وجل على أن الثمر بيننا وبينكم. قال: فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبعث عبد الله بن رواحة الأنصاري فيخرص بينه وبينهم، ثم يقول: إن شئتم فلكم وإن شئتم فلي، فكانوا يأخذون. Wannan hadisi, wato duk da anan kamar da mun yi bayani a kansa, za a gan shi hadisi ne munqati, zahirinsa mursal ne, amma kuma hadisi ne tabbatacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda an rawaice shi daga shi Ibn Shihab, daga shi Sa'id ibn al-Musayyib, daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li yahudi Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi ga Yahudawan garin Khaybar yau maftataha Khaybar, a ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci garin Khaybar da yaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe Khaybar a shekara ta 7 bayan hijira, kuma an yi gumurzu matuƙa, an kai ruwa rana, shahidai sun zuba kafin a kai ga buɗe Khaybar, saboda wato gari ne na Yahudawa kuma sun daɗe a wajen, sannan suna da ƙarfi. Domin cin musu a Khaibar yana nuna karyewar shaukar su gaba ɗaya a Jaziratul Arab. To wannan yasa Yahudawa suka yi duk mai yiwuwa wajen su ga Khaibar ɗin nan bata kubuce musu ba. To haka Annabi ya ta naɗa kwamandodi, har a ƙarshe dai manzo Allah ya naɗa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda kuma a Sayyidina Ali ya ci nasara, Allah ya buɗe Khaibar a hannunsa. Ko hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la'udiyanna rayatan gadan rayatan lirajulin yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Sa'utiyanna rayata gadan rajulan, Annabi ya ce zan ba da tuta gobe ma wani mutum yana son Allah da manzo, Allah da manzo suna son sa, shine Sayyidina Aliyu. Kuma manzo Allah ya ce yaftahu Allahu ala yadai, Allah zai buɗe Kaibara a hannunsa. Saboda haka a ƙarshe dai Allah ya ba wa rundunar musulmi nasara ta karya Yahudawa, inda aka buɗe garin Khaibara. To Annabi ya faɗi ranar da ya buɗe Khaibar, ya ce da Yahudawa: ukirrukum fiha ma akarrakumullah, zan tabbatar da ku na bar ku ku zauna a Khaibar matsawar Allah ya zaunar da ku. Ma'ana zaman da za su yana ƙarƙashin izinin Allah. Yanzu da Annabi ya ba su damar su zauna, Allah ne ba da izini. Lokacin da kuma Allah ya ce a fatattake su daga nan ɗin ma su yi gaba, to Annabi zai zo ya kore su. Shine ukirrukum fiha ma karrakumullahu azza wa jal ala anna samara bainana wa bainakum, a bisa sharaɗin ‘ya'yan itatuwan Khaibar, dabino ne, inabi da sauran amfani, tsakaninmu ne mu da ku, rabi namu rabi naku, za ku kula da shi. Idan lokacin ɗibansa ya yi, a raba biyu, ku ɗau rabi mu ɗau rabi. To wannan shine asalin mai musakat. Yanzu Khaibar ta zama tamu, gonakin Khaibar sun zama namu, ku kuma mun yadda ku zauna a Khaibar a ƙarƙashin musulmi. Sannan waɗannan gonakin naku da suka juye, Allah ya mallaka mana suka zama namu, mun ba ku damar ku kula mana da su, amfanin sai muna rabawa biyu. Kun fahimta?
Shi yasa Yahudu ba za su taɓa son musulmi ba, ba za su taɓa ba. Duk mai yiwuwa shi yasa suke yi wajen su ga cewa sun wargaza musulmi, sun wargaza kalmar musulmi, su ga cewa dai musulmi ba su ma zauna lafiya da junansu ba, balle har su yi tunanin yadda za su fuskanci maƙiyansu. Saboda dukkansu sun san menene musulunci, kuma su sun fi kowa sanin su wane ne musulmi. Da kaga wannan lalacewar da muke ciki, wallahi ruhin musulunci ne aka zare mana shi, aka ɗaiɗaita mu. Fa asbaha ba'suna bainana, sai aka wayi gari duk rigimar mu ta ƙare a tsakaninmu. In kaga muna tada jijiyar wuya, to akan junanmu ne. In kaga muna wato muna nuna yatsa, to junanmu ne. Duk rigingimunmu sun kare a tsakanin. To kaga su sun samu sauƙi kenan, mu je can mu karata, kaga ba wanda zai waige su. Shine kuma yanzu abin da yake faruwa, tanadinka ya kare akan yan uwanka. Duk wata bakar kalma da kake tanadinta, to dama kan yan uwanka kake so ka sauke ta. Duk wani kaulasin ɗinka, duk yan uwanka ka tanadarwa. Amma fa su makiya suna can, ko tunaninsu ma ka daina yi, tunaninsu ma ya daina zuwa a cikin zuciyarka. In dai aka same ka da wani mungun nufi, duk wani mungun nufin ka to akan yan uwanka ne. To menene ma'anar faɗin Allah ta'ala? Je ka tambayi duk wani malami, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a, aw yalbisakum shi'a wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Je ka tambayi kowane malami me ya tafsirin wannan aya, shine waki inda muke rayuwa a ciki. Yalbisakum shi'a, Allah ya cakuɗa ku ku zama ƙungiyoyi ɓangare ɓangare, shine au yalbisakum shi'a wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'd. A riƙa ɗanɗanawa sashen ku kuɗa sashi, kowa shirinsa da tanadinsa, ya zai ya gama da ɗan uwansa, ya zai ya kawo ƙarshen ɗan uwansa. Ya manta da asalin maƙiyansa wanda su ne ya kamata ya musu wannan tanadin. Da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah. Kaji abin da Allah ya ce, su waye aduwallah? Sannan wa aduwakum, da su ake magana? To amma yanzu fa in kaga mutum yana tanadin ina ƴan uwansa ne. Su Yahudawan fa su ne suka dawo suke jujjuya mu, su za su nuna maka su wani ku yi hattara da su, su wani kar ku yarda da su, su wani ku tashi ku tsaya. Kuma wallahi duk shirin da baka tunani ko Yahudawan nan wallahi sun yi akan duk inda baka tunani in sun kai. A cikin mu yanzu suna da cibiyoyi, santoti namu ne na musulmi shahararru, kuma na rantse da Allah nasu ne, su suka gina su, su suke ɗaukar nauyinsu. Abinda suke so shi ake yi, kawai a farraka mu, a wargaza mu, a ɗaiɗaita mu. Kuma duk wanda zai ce a haɗu, na rantse da Allah yana ƙarƙashin target ɗinsu. Yanzu mu ɗin nan ba su da matsala kamar mu, kuma ba a ɓoye abin yake ba, a fili. Yanzu kaga maganar haɗin kan nan, babu wata tasha da kasan tana da alaƙa da su da za ka nemi ta zo ku tattauna ta yadda, wallahi ba za ta yadda ba, saboda abu ne mai kyau mai amfani. Amma yanzu yau da bayyana ne na ce duk ƙasar nan kafirai ne, mu ni kaɗai ne musulmin kirki, billahi lazi ban neme su ba, su za su ta buga mun waya suna son su tattauna da ni, saboda na zama matsala wa musulmi. Yanzu su suke nema na, su ne kuma za su ɗaukaki lamarina. Baka ga abin da suka yi ta mana ba shekarun baya, waɗanda suke zuwa su tada bom a masallaci, su zo kasuwa, kawai kashe musulmi suka sa a gaba. Amma ko wanda yake haɗa wannan, in za su kira sunansa ma sai sun ƙara da imam, imam wani, saboda abin da suke so ne ake yi. To yanzu duk wanda zai ce a haɗa wannan gabar da musulmi suke ta yi a junansu, kowa yana neman ya zai ga ƙarshen ɗan uwansa, ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Wannan takfirin da baya kan ka'ida, wannan ya kafirta wannan, wannan ya in ka zo ka tsiye shi akan me ya kafirta shi ma bai sani ba. Suna jin daɗin wannan, kuma suna ma ɗaukan nauyi a wannan. Daga cikin manufofin haɗin kai Akwai batun a rage kafirta juna, a me da kafirta junan nan ka ɗauka cewa ba naka bane, ba kai ne takfiri cewa wane kafiri ne ba a hannunka yake ba. Cewa wane kafiri ne wannan hakki ne na Allah, hakki ne na manzon Allah, kuma kotu ita kadai ita take iya zartar da shi. A nuna wani a ce wane kafiri ne ba mai iya yi, duk malantarka baka isa ba. Sai dai zaka iya karanto a karatu ka ce abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne. Amma in ba kafirin da shahida ala nafsihi bil kufri ba, wanda shi ma da kansa dama ya yarda ba musulunci yake ba, kaga wannan kafiri ne. Wanda duk yake nasabta kansa da musulunci, ko da shi ba musulmi bane a hakika, kai ba kai ne zaka ayyana shi ka ce kafiri bane, sai dai zaka iya karanto irin abubuwan da yake yi su wa'annan ka bayyana hukuncin su ka ce kafirci ne. Amma ka nuna wani ka ce wani kafiri ne baka isa ba, kotu ce kadai za ta iya. Kuma yanzu tsakaninku da Allah a junanmu mu ahlus sunna akwai wannan matsalar ko babu? Yanzu idan wani ya zo ya ce a daina kafirce kafirce tsakani da Allah, a daina kafirta juna, ya kamata wani ya yi inkarin wannan? Wallahi bai kamata ba, don mun san akwai shi. In ji kwanan nan aka samu wani mai zuma ya fito ya nuna Malam Kabiru Gombe, ya ayyana shi, ba shi da takbirul muayyan din ba, wani murakkabi ya ce kafiri ne. Kai ba ma nan ba, ya ce wanda ma bai yadda da kafircinsa ba kafiri ne. A ƙarƙashin wannan munan duka ya kafirta mu, don ba mu yadda ba. Kuma yanzu hakan nan fa an ce har umara aka bashi tukuicin abin da ya yi. Kuma yanzu mu ahlus sunna ba abun kunya bane mu buɗe baki mu ce ba ma takfiri. Shi wannan mai zuman ba a cikin izala yake ba, ba dan izalar sallama ɗaya bane, su ba ahlus sunna bane? Ha, to ashe akwai takfirin kenan. Sannan duk waɗanda suka fi kowa sakin wannan kalmar, wallahi in za mu yi adalci daga cikin mu suka fito. Waɗannan da suka zo suka dinga ɗana bama-bamai suna tada masallatai, daga cikin suwa suka fito ne? Ba a cikin mu suka fito ba ne? Ba tare muke da su ba? A cikin mu suka balle. Don haka wannan matsalar akwai ta, shi ina am abaina dole mu yi itirafi da wannan hakikar, akwai ta, akwai ta. Kuma wannan wanda suke fitowa su furta ne, akwai wanda suna nan sun yi wa mutane hukuncin kafircin, furtawan ne ba sa iyawa, amma aikinsu ya nuna kawai ba su ɗauke ka kai musulmi ba ne. Akwai wannan matsalar, bai kamata mu yi inkarin hakika ba. Unzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Shi kullun zance zancen ake so ka kalla, ba ruwanka da wanda ya faɗi zancen, in kuskure ne ka kuskurantar da shi. Wallahi na rantse da Allah, matsalar takfiri, yaɗuwar ta cewa na kafiri ne ta fi yawa a cikinmu. Irin wayannan hakaik din ne in na faɗe su sai wai wani ya ce wai ni wai ina sukar ɗan uwana. Maganar tawa za ka ɗauka ka ƙaryata ta, zo ka ƙaryata wannan batun na mai zuma. Wancan yaron na Neja da yake ta iskancin da yake da suwa yake jingina kansa? Eh, tsakaninku da Allah, da 'yan ɗariƙa yake jingina kansa? Ha, ba da mu a cikinmu ya fito ba? Ba da mu yake jingina kansa ba? Kenan matsalar akwai ta. Kuma har yanzu da yawa da kake gani akwai waɗanda suna nan a cikin izalar Jos ɗin nan. Yanzu wannan wanda ya fito kwanan baya ya dinga sakin kalmar kafirci, wani ɗan Bauchi ne shi ma, yana nan da gemu haka yana rawani, ni ban riƙe sunansa ba. Ya dinga sakin kalmar kafirci, shi wannan a cikin izala fa yake, izala 1. Ha, ganin matsalar nan a cikinmu masu kafirta mutane. Wannan matsalar akwai ta, akwai ta, kafirta mutane ba bisa ka'ida ba. Kuma ba za mu zauna lafiya ba sai ran da aka datse wannan. So in aka ce a daina kafirce kafirce ba bisa ka'ida ba, ba wani abun ba, sai a duba a ga matsalar akwai ta ko babu ita. Ba wai wani ne zai ce kaza ko kaza ba, ko da ma mu a wajenmu muna ganin waɗannan kaza ne su kaza ne, amma dai ana kallon su cewa su wani ɓangare ne a cikinmu da mu suke jingina kansu. To saboda haka ashe bai kamata a yi inkarin abun ba. To wannan kafirce kafircen da kake gani ba abin da ya watsa mu kamar sa, ba abin da yake haifar da fitina a cikin musulmi kamar sa. Shi yasa Ibnu Taymiyya yadda ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa, Imamu Ahmad Ibnu Hanbal, wayannan mutanen Jahamiya wanda suka yi ta'azabtar da shi a lokacin Ma'mun da 'yan uwansa, Ka duba aƙidar Jahamiya, aƙidar kafirci ce. Aƙidar cewa Qur'ani makhluk ne, halitta ne, aƙidar kafirci ne a wajen Ahlus Sunna. To wannan ka ce abin kafirci ne daban, ka kalli wani da yake da wannan itikadin ka ce kafiri ne daban, a bambance tsakaninsu. Idan baka fahimci wannan ba, har yanzu baka fahimci matsalar takfir ba. Amma ka duba Imamu Ahmad, ya mu'amalanci 'yan Jahamiya a matsayin kafirai ne ko ya mu'amalance su a matsayin musulmi? Tambayar da nake muku, a matsayin musulmi ya mu'amalance su, amma aqidar su ta kafirci ce, amma aikinsa ko da ɗaya bai taɓa nuna ya kafirta su ba. Wannan ka je kama Majmu'ul Fatawa, nassin Ibnu Taymiyyah ne. Dan haka har ma addu'a yake musu, Allah ya ganar da su, Allah ya shiryar da su. Bai taɓa yi musu bakar addu'a ba duk azabar da suka gana masa. Saboda Ahlus Sunna ba sa takfir. Shi yasa nace wayannan da suke kafirce kafircen nan sun riga sun bar fa Ahlus Sunna, kawarijanci suke yi, amma a cikin rigar sunna. A cikin rigar sunna kawarijawa ne a cikin. Duk wanda zaka ga yake wannan, ya nuna wani ya ce kafiri ne, ya zauna a teburin wa'azinsa yana kafir, yana sakin kaulasin, na rantse da Allah ba Ahlus Sunna ba. A wannan layin ya bar layin Ahlus Sunna, kawarijanci yake amma a cikin rigar sunna. Kuma na daɗe ban ga ta'addanci da ƙetare iyaka a duniya, wallahi azimi, kamar abin da wannan mai zuman yayi ba. Na daɗe ban gani ba, da ƙarfin hali. Sannan kuma ba za ka ji takaici ba sai da ya zo yana ba da dalilai na kafircin Malam Kabiru Gwamba. A nan ne kuma takaicin ma zai ƙara ruɓe ka. In ba a cikinmu ba, ina za ka samu irin wannan? Kawai mutum ya zo ɗan sama jannati ya zauna ya faɗi abin da ya ga dama. To yanzu ka gani da neman raddin wannan maganar tasa, to a wajen mutanen su ba ni ne mai laifi. Gashi dai abin da ya faɗa su ma sun san ƙarya ne, kuma ba su isa su aiwatar da shi a aikace ba, amma kuma sun ji daɗi. Shine abin da na faɗi a wani bidiyo, ni wannan iskancin an daina yi da ni. Ka zo ka ce na kafirai ne, amma a zuciyarka kai ma ka san ba gaskiya ba ne. Wai dai kawai a faɗi don a bakanta musu, don mabiyanka su ji daɗi a makabara. To haba jama'a, addini ba wasa ba ne. Na san wannan ba kafiri ba ne, zo in ce kawai kafiri ne don wani haka yake so a faɗa don ya ji daɗi. To me zai mun? Allah ya sauwake. To duk abin da ya jawo mu akan wannan batu akan Yahudu, Yahudu sun san suwaye musulmi, shi yasa ba sa son mu. Manzo Allah ya ce wakirrukum ma akarrakum Allahu azza wa jalla ala anna samara bainana wa bainakum. Qala fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yab'asu Abdullah ibn Rawaha. To garin Khaibar gari ne mai yawan dabino, ya shahara da dabino garin Khaibar. Har ma Hassan ibn Sabit yake cewa fa inna wa man yuhdil kasa wa man yuhdi ilaina al-qasaida ka mustabdi'in tamran ila ardi Khaybar. Fa inna wa man yuhdi ilaina al-qasaida ka mustabdi'in tamran ila ardi Khaybar. Wai Hassan ibn Sabit ya ce wanda zai kawo mun kyautar kasida ta waƙa dan ya nuna ya kai kololuwa, wanda zai kawo mun kyautar kasida ta waƙa kamar mutumin da zai ɗau dabino ne ya tafi Kaibara da shi. Kun fahimta? Yau in ka ɗau dabino ka je Khaibar da shi, an gane me kai kenan? Ka ɗauki dabino ka kai shi ina? Mahallinsa. Ka kai dabino gidansa. To haka in ka ɗauko waƙa ka ce za ka masa, kai ka ɗauko waƙa ka kawo ta gidanta. Kuma Hassanu ba cika baki yayi ba, gaskiya ya faɗa, gidan waƙa ne. To saboda haka manzo Allah ya ce za a riƙa rabawa tsakaninmu da ku. Idan lokaci yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance yana aika musu Abdullahi ibn Rawaha al-Ansari, fa yakrusu bainahu wa bainahu, sai ya je yayi kirdado, yayi khars tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan dabinan su kawai su masu kirdado bai wadda Allah ya musu kenan. Su dabinan yana kan bishiya, in suka kalle za su ce wannan gonar za a samu buhu kaza, za a samu kwando kaza, kun fahimta, za a samu santola kaza. Yana kan bishiya, kuma idan aka ciro shi aka kaɗo shi kuma sai kaga ba zai wuce yadda suka faɗa ɗin nan ba. Haka Allah ya musu wannan baiwar. Saboda haka sai ya jefa ya khurusu bainahu wa bainahu, summa yaqul, sai ya ce in shi'tum falakum, kun so ku karɓi wannan, wa in shi'tum fali.
Ma'ana kuma za ku iya yin, in kun so falakum, kuma za ku iya yin naku, wa in shi'tum fali, in kun so kuma sai ku wadatu da kirdadan da na muku. Fakanu ya ku zo ya ce sun gamsu da kirdadan da yayi. Ma'ana ni dai gashi na yi nawa zai kai buhu kaza, amma in kuna so kuma za ku iya naku. Sai a'a, mun wadatu da naka. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Sulaiman ibn Yasar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yabasu Abdullah ibn Rawaha ila Khaybar fa yakhrusu bainahu bain al-yahud. Qala fajama'u lahu halyan min halyi nisaihim فقالوا له هذا لك وخفف عنا وتجاوز في القسم. فقال عبد الله بن رواحة: يا معشر اليهود، والله إنكم لمن أبغض خلق الله إلي، وما ذاك بحاملي على أن أحيف عليكم، فأما ما عرضتم من الرشوة فإنها سحت وإنا لا نأكلها. فقالوا بهذا قامت السماوات والأرض. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. Har yanzu dai Sulaiman ibn Yasar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ma munqati ne domin Sulaiman tabi'i ne. To amma Abu Dauda ya wasala shi, ya rawaice shi ta hanya sadajjiya da isnadi mausuli daga Maimun ibn Mihran har zuwa Abdullahi dan Abbas. Kenan hadisi ne wanda yake ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya basu Abdullahi ibn Rawata ila Khaybara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aika Abdullahi ibn Rawaha zuwa Khaybar. Fa yakhrusu bainahu wa bainal yahudi wa baina yahudi Khaybara. Sai ya je ya kirdado, ya kwatanta, ya kintaci wannan dabino na Khaybara tsakanin manzon Allah da su Yahudawa, cewa wannan dabinon ya kai kaza. Kala shi wato Abdullahi dan Abbas mai riwayar hadisin ya ce, fa jama'u lahu halyan min halyi nisa'i. Wata rana da annabi ya aiki Abdullahi ibn Rawaha, Yahudawa sai suka tara kayan kawa, gwalagwalai da azurfa daga kayan kawar matansu. Fakalu lahu, suka ce da shi, haza laka, wannan da kaga mun tara, wannan dukiyar Wannan dukiyar da kaga mun tara, suka ce wannan naka ne, amma abin da muke so da kai, wato wa khaffif anna, ka sassauta mana wajen rabo, wa tajawaz bil qasmi, ka daga kafa wajen rabo. Abinda muke so kenan. Kenan yanzu wannan abin da suka kawo mar mai sunansa rashawa, cin hanci, la haula wala quwwata illa billah. Shi yasa su Yahudawa su ne waɗanda suka sunnanta rashawa. Duk inda ka ga rashawa a duniya, to su ne suka sunnanta ta. Suhut kenan da Allah ya faɗa, su suka sunnanta ta. Duk inda kaga ana yin ta, kaga ko ai ba abin da ya lalata duniya kamar rashawa. Musamman mu yanzu ƙasar mu, ba abin da ya tarwatsa ta ya lalata komai, dan ba yanda za a ci gaba da rashawa. Abdullahi ibn Rawaha ya ce, ya ma'asharal yahud, ya ku taron Yahudawa, wallahi innakum lamin abghadi khalqillahi ilayya. Yace ina muku rantsuwa da Allah, ku ne mafiya kyamatuwar halittun Allah gare ni. Ba abin da nake kyama kamar ku, ba waɗanda na tsana irin ku. Wa ma za ka bi hamili ala an ahifa alaikum, amma haka ba zai sa na zalunce ku ba ko in tauye muku hakkin ku ba. Kaji musulmin gaskiya, salaf din kenan. Yahudawa fa ya ce ba zai zalunce su ba, Yahudu ba zai musu adalci. To yanzu wannan adalcin aka rasa.
A tsakaninmu ma ya mu musulmi ba ma iya wa junanmu adalci. Yanzu in kana adalci ka shiga uku. In kana adalci ka shiga uku, an dinga jifan ka kenan. A ce ai kai ba kai an gane ma ko baka da aƙida, ko kai sako-sako ma a aƙida, ko ka lalace. Ya zama kawai inda ka fito, ɓangaren ku, ƙungiyar ku, jama'ar ku, duk abin da suka yi shine daidai. Ko ba daidai din ba ne, to kai gum, kar ka yadda kai magana. Wayancan kuma duk abin da suka yi ka je kai condemning. Kar ka yadda sun yi daidai ka fito ka yaba ka ce daidai ne. To yanzu nan za ka ga makiya gaskiya suna ta jifanka. Abin nan dai da Zamakhshari ya faɗi sama da shekara 1000. Ta'ajjabtu min hadha zamani wa ahlihi, fama ahadun min alsunin nasi yaslamu. Baka isa ka tsira ba. A in malikiyan qultu qalu bi annahu yubihu lakum lahmal kilabi wa hum humu. Wa in shafi'iyyan qultu qalu bi annahu yubihu nikahal binti wal bintu tahrum. Wa in hanafiyan qultu qalu bi annahu yubihu tila, yubihu tila ko yubihu abin nan, baitutukan da kamar da aka sani. Wa in hanbaliyan qultu qalu bi annahu bagidun hululiyun, bagidun hululiyun mujassimu. Duk yanda kai ba za ka tsira ba. Haka Zamakhshari yake faɗi. In ka ce kai ba malike ne, suna da abin da za su jefe ka da shi. In ka ce kai ba hanafe ne, suna da abin da za su jefe ka da shi. In ka ce kai ba malike ne, suna da abin da za su abin nan, suna da abin da za su jefe ka da shi. In ka ce kai ba hambale ne, suna da abin da za su jefe ka. Duk yanda kai ba za ka tsira ba. To haka yanzu mutane suka zama. Da zarar misali ka yi adalci ma wasu mutane, sai wayannan su hayayyako kanka. Kuma mutum sai ya ƙi yadda ku tattauna da shi kan me ka faɗa, ba zai yadda ba, saboda ya san maudu'in gaskiya ne, amma wai me yasa za ka faɗa? Ka ji wani al'amari. Me yasa za ka faɗa bayan da ka faɗa su wane sun ji daɗi, mu kuma ba mu son su ji daɗi? Ko gaskiya ce in an faɗa za su ji daɗi, to kar a faɗa. Kaga an daina maganar musulunci ba, ba maganar musulunci ake ba. To kai da kake son haɗuwa da Allah lafiya, yaushe za ka yarda da wannan iskanci? In za ka yi addini, kawai ka tsaya ka yi shi saboda Allah, ko da ya bayu ka zama saura kai kaɗai, wallahi kar ka yarda, ka tsaya akan gaskiya. Domin ba wata ma'anar ka jajirce ka tsaya cewa kai lalle lalle addini kake, kuma amma ka san son zuciyarka kawai kake bi. Ka mutu ana ganin kayi abin kirki, amma kai ka san haɗuwarka da Allah kuma ta zo ta zama wani abu daban. Ka yi hasara. Duk wannan da zaka karanta masa, ko ka nemi yardarsa, ko ka burge shi, ko kake tsoron kar ya juya ma baya, ko kar ya yi fushi, ba fa wanda zai bi ka kabarinka. Sanda fa za a je a ritsa ka a filin hisabi baya nan. To yaushe ne zaka abin nan, yaushe ne zaka yadda ka biye shi? Yaushe ne zaka biye shi? Shi yasa yi ƙoƙari kawai ka gyara tsakaninka da Allah. Abubuwan nan da Bahalul ya lissafa wa Harun Rashid guda uku, ba mai iya yin su in ban da Allah. Wallahi duk wanda ba zai iya maka ɗayan su ba, ka fita daga hanyarsa. Kar ka yadda ka kalle shi. In ka ga gaskiya, ku saba da shi, ku ɗasa da shi, ka bi wannan gaskiyar ka rabu da shi. A duniyan nan ba wanda ya isa ya kare ka daga mala'ikan mutuwa. Ko akwai? Haruna Rashid ne ya ce wa Bahalul, faɗi wace alfarma kake so a maka. Ya ce alfarma? Ya ce eh. Ya ce akwai abubuwa guda uku, in dai ka mun su, ka cancanci na gode maka. Ya ce ai ku faɗe su yanzu yanzu nan za a maka. Ya ce shiga tsakanina da mala'ikan mutuwa, kar ya zo inda nake. Ya ce ai ka san ban isa ne wannan ba. Ya ce to ƙara min ajalina. Ya ce ai ka san ba zan iya wannan ba. Ka shigar da ni aljanna, to ka nesanta ni daga wuta. Ba zan iya wannan ba.
Ce to ai kai ma mabukaci ne, in haka ne bai kamata a nemi komai a wajen ka ba, ni da kai duk mabukata ne, saboda haka ka kama gaban ka. To duk wanda bai da ɗayan wayannan alfarmar guda uku, to yaushe ne kuma a kansa kai za ka tsaya ga gaskiya kana gani, ka tsaya kana wani dungu ko kana kwana saboda gudun? Kuma wallahi in dai so kake ka tsaya akan gaskiya ka yi wa kowa adalci, wallahi na rantse da Allah sai an zarge ka. Wallahi na rantse da Allah, ƙungiyar ka he ta lakace maka hanci, dan za a zo inda kai ka san abin da take kai kuskure ne. Ɗayan biyu ne, ko dai ka barranta ko ka bita kan wannan kuskuren. In ko ka barranta ba za ta barka ba. Shine abin da yake faruwa. Za a zo inda kai ka san ɗariƙar taka a nan kuskure ne. Ɗayan biyu ne, ko ka bita ka tafi akan kuskure, ko ka barranta sai sun zage ka. In dai ka ce adalci, yanzu ɗan ɗariƙa ne yake yi wa kowa adalci, za ka samu a cikin ɗariƙar a rigima yake. Wannan ya soke shi, wannan ya soke shi, wasu ma su ce ai an turo shi ne zo ya rusa musu abinsu. Ba haka ba ne? Idan kana gefen Izala ko Salafiya, waɗanda suke kiran kansu da Ahlus Sunna, shi ma inda za ka yi ma kowa adalci, to ka shiga wannan rigima. Wannan ya ce kaza ne kai, wannan ya ce kaza ne kai, su ta ma fassara. Kuma ba wani abu ba ne, in ka zo ka tsiye su akan me yasa suke wannan din, me kai, duk abin da za a ɗauko a ce shi kai, in aka kalle shi sai a ga tsagwaron gaskiya ne. Shi yasa ka bi musulunci ka rabu da kowa. Shi ne abin da kullum muke faɗi, ka bi musulunci ka rabu da kowa. Amma za a yi ta maka sharrance sharrance. Ai mun ga Sharif Ibrahim Saleh, irin wahalar da ya sha, wasu abubuwan ma tun ba a haife mu ba, mu ma tarar da su muka yi, tarihi baya bata. Littattafan da ya rubuta, waɗanda suka fi kowa caccakarsa su ne ƴan uwansa ƴan ɗariƙa. Ba abin da ba su faɗi a kansa ba, littafinsa musamman Almugir ɗin nan. Ai yana da littattafa wanda ya bayyana abubuwa da yawa, abu kaza kuskure ne, abu kaza bai duba cewa shi a cikin ɗariƙar ba abin da ba su faɗi a kansa ba. Dan dai mu yanzu galibi lokacin ma tun ba a haife mu ba ne, wasu abubuwan sai a karance dai karatu ya kawo ka kansu. Lokacin su ya wuce, shi yasa kai ka ɗauka kamar ba a yi su ba. To haka idan kana bibiyar Malam Jafar, lokacin da suka zo suka ce akwai abubuwa da ya kamata a gyaggyara wanda izalu guda biyu suke a kai, me ba a musu ba? Ai ga nan videos din muna da su. Shi yasa kana magana sai mu danna maka shi. Sun fita daga sunna, rusa sunna suke. Saboda in dai za ka yi adalci, wanda duk yayi daidai ka ce yayi, wanda ya kuskure ka to wallahi ka shiga, wallahi ka shiga. An dinga maka fassara kala kala kenan. To amma kai tun da ka san gaskiya ce, me zai sa ka damu ko gezau? Domin dai wal aqibatu lil muttaqin. Akwai kuma kissoshi da yawa wanda kawai ambatan su ne lokaci bai yi ba, wanda suke nuna in dai zaka tsaya akan abin da ka fahimta ɗin nan na gaskiya, to za ka yi ta samun matsaloli kala kala. Saboda aksarun nasi lil haqqi karihun, mafi yawan mutane ba san gaskiyar nan suke ba, ba san gaskiyar nan suke ba. To za a yi ta wannan ɗinka, za a dankofar da kai ga wani abu wanda kai ka cancanta a sa ka, za a cire ka, a ce ai wannan yana da matsala. To wani kuma daga nan kaga an ja masa kunne, gaba ko ya ga abin ya tabbata gaskiyar ne ba zai yi ba. Wallahi duk mun san wayannan abubuwan, wallahi mun san waɗannan abubuwan. In za a yi zube ban kwarya ta duk sai mu hikaito su. Wani an taɓa cewa za a wannan ɗinsa kaza, da matsala kaza ta taso, ya yi fito na fito da ƙungiya, ya ce bai yadda da kaza ba, aka cire sunansa daga kaza. Ai duk wainar a gaban mu ake toya ta. To kaga wani in ya ga wannan sai ya gum da bakinsa, ko da ya ga matsalar ce ba zai iya magana ba, ce oh kar irin abin da ya faru da wani ne ba ya faru da ni. Kuma wannan kullum a cikin maimaituwa yake. Kuma ba wani abu ba ne illa kawai kai insaf, wato kai adalci, kai wannan abu a iya fahimtar ka kaza ne, ba fa hanawa kai ba, amma dai kai ga fahimtar ka. To wannan bayyana fahimtar taka ma laifi ce, me yasa za ka yi? Allah sauƙi. To shi yasa kuma dai in zaka tsaya akan gaskiya, dama ka shirya komai, ka shirya zaka rabu da kowa, ka shirya za a watse a barka, kuma wannan din bai dame ka ba. Ka sa wannan a ranka. Duk dan gwagwarmaya baya damuwa da kowa, baya ruduwa da kowa, a baya ruduwa da kowa. Duk wanda suka raba za ku haɗu, ku haɗu da shi akan gaskiya. In za ku rabu ya kama gabansa, ka kama gaban ka kan abin da ka fahimta na gaskiya. To sai ka saka wannan a zuciyarka. Shi yasa zaka ga Malam Jafar yana faɗi, Munasabobi daban-daban, ya ce lokacin da abu kaza ya taso da nace kaza, dukkan kuɗin nan da kuka watse bai wuce sau ɗaya aka bar mun ba. Kowa kwajin yana faɗi. Haka ɗabi'ar gaskiya take. To in kai ɗan gwagwarmaya ne, kai gaskiyar kake gani, ba ruwanka da kowa. Wallahi ni shi yasa ko hatta mutanen da suke zama yanzu, wani idan ya zo wajena a shago ko a ofis, ba a majalisi ba, wallahi ba na sani. Shi zai zo yana magana da ni a matsayin na san shi, ni kuma wallahi ban san shi ba. Saboda ni fuskokin da kake gani tayi muna ta haɗa ido da kai ma, ni ban san ka ba wallahi. Ba saboda ba na ruɗuwa, dan a shirye nake gobe na yebo ta ka kama gabanka da kama gabana. Wallahi tallahi ba abin da ya dame ni. Amma dai ni abin da na yi imani, ba zan yaudari Allah ba. Idan ka ji na faɗa ma abu da sunan addini, wallahi na rantse da Allah, zalika mablagi min al-ilm, wannan kololuwar abin da na fahimta. In za mu rayu da kai, mu rayu haka. In ba za mu rayu ba, ba zan tilasta maka fahimta ta ba. Kai ma baka isa ka tilasta. To ni ina malamin ka, ni ban lazimta mana ba, kai zaka lazimta mana? Who are you? Yanzu ba abin da ɗalibai suke kwanan baya, Dr. Sani yana cewa wani wai har sai ya bar majalisin kawai saboda wai yana fushi da kai. Ka ji mun iskanci. Wallahi na rantse muku da Allah, Allah da babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, idan duka Potiskum ta zo ta taru don yi mun kara a gaban majalisi na, na rantse da Allah ba za ta rude ni ba. Wai na faɗi wani abu don wai in ci gaba da riri ta wa'annan, to me za su bani? Me za su mu? Ba zan yi musu ba. Abin da na fahimta na gaskiya shi zan gaya musu. Kuma na rantse da Allah, in duka za a watse a ƙyale ni, wallahi zan zo in yi majalisi daga ni sai ɗana. Wallahi ba zan rudu da kowa ba. Kuma duk bayanin da ka san ina yi shi zan yi. Kar ka ɗauka wai salon majalisin zai canja saboda wai jama'a su suke samun kaimi. No, haka Allah ya yi ni, haka Allah ya, saboda addinin nan Allah ake yi ba. Ko ba abin da muke nema a ƙarƙashin wannan sai yardar Allah. To in ka shirya yin musuluncin da Allah ya saukar a Ƙur'ani, dole dole baka isa ka zauna a ƙarƙashin wata ƙungiya ka ƙayyadu da ita ba, baka isa ba. Wata ran za a samu kuna ɗasa, wata ran za a samu kun ɓata. Baka isa ka zauna ƙarƙashin wata ɗariƙa ko wata jama'a ba, ba tare da ana jin kanku ba, sai dai in ba gaskiyar kake bi ba. Saboda ba wata ƙungiya da za ta ce 100% duk abin da take kai gaskiya ne, babu ita. Ba wata jama'a da ta isa ta ce wai 100% duk abin da take kai gaskiya, babu ita, ba a yi ta ba. Akwai inda tana daidai, akwai inda ta yi kuskure. To in za ta yi kuskuren nan ka ce kai ba za ka bi nan ba, to ka shiga rigima. Shi ne abin da yake faruwa. Sai a ɗauka kai ai marar kunya ne, ko kai bauɗaɗɗe ne, ko kai baka kaza. Shi yasa ni tun da na tashi ni salafi ne, ban taɓa yin zama ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Kuma kullum ina faɗi, ni ba inkarin ƙungiyoyin nake ba, amma yadda na fahimci ɗabi'a ta ƙungiyoyi da kuma ɗabi'ar wanda yake so ya bi gaskiya, to abin da ya fi in koma gefe. Kuma ba ta inda ba amun ba, amma ban taɓa yadda na shiga ba, ko ba rigima nake da su ba. Amma dai in gaskiya ta zo muka yi hannun riga da su, to shikenan, sai kuma wata gaskiya ta zo ta haɗa mu. To wannan kuma shine zalika dinul qayyim. Indai addini kake so kai ka tsaya a haka, wanda duk zai yi tarayya da kai, tarayya da kai a haka. Allah ya sa mu dace. To wannan maganar akwai darasi a cikinta, shi yasa ina da huɗuba guda da na rubuta a ƙarƙashin wannan hadisin nan na Abdullahi ibn Rawaha. Yace ku na fi tsana sama da kowa a duniya, ku Yahudu, amma haka ba zai sa na zalunce ku ba. Duk inda kake wa mutum ka masa adalci, haka kuma duk sanda kake masa ka masa adalci. Wannan shine, in dai za a ce Yahudu a musu adalci, to waye kuma ba za a yi masa adalci ba? Waye kuma ba za a yi masa adalci ba? In dai Yahudu duk da ta'annutunsu, to amma fa yanzu wasu da sunan musulmi, dan su samu damar yin abin da suka ga dama, sai su zo su nuna ma wani da yake jingina kansa da musulunci, su ce ai wannan gware Yahudu ma da shi. Saboda in bai yi haka ba, ba zai samu damar yi musu abin da ya ga dama ba. Tunda an ce to ko Yahudawa ne a musu adalci, to an ce shi ya fi Yahudu, to kaga kenan abin da ake nufi shi bai cancanci adalci ba. Shine abin da ake nufi. Shi yasa an kai baka tsaya da kafafunka ba, ka shiga uku. Wallahi ka shiga uku. Haka kawai wani shaƙi zai zo ya dinga juya ka yadda ya ga dama. Ko ka gyara miyar ka ka bi shi, ko kuma ka shiga uku. Tunda ni ɗin nan ba wai labarin wani ba ne, ni kaina ne. Farko farkon lokacin da abubuwan nan na Abubuwan Saudiya nan suka fara tasowa na zamiya da watsar da dokokin Allah, lokacin da suka fara fitowa, ka san mutanenmu ba sanin komai suka yi ba, mutum yana nan kifin rijiya, bai san komai ba. Ni matsalar da na yi ta samu shine mafi yawan abubuwan da nake tattaunawa a kansu, waɗanda muke rayuwa da su society ɗaya da 'yan uwana almajirai ba su san su ba. Saboda haka sai wasu alwashuna annamimai yan kai komo sai su ɗau abin da na faɗa, ai ya soke su, ya ce kaza akan kaza, su kuma su ma ba su sani ba. Yanzu wani ne ya soki Saudiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mutum ba zai zo ya same ka ba. Yanzu duk abin da wa'yancan suka yi ta yi, wannan fa ina gaya muku shekara 5 baya, shekara 6 baya, lokacin da abin ba kowa isan shi ba. Duk waɗanda suka yi ta ganin cewa ban kyauta ba, ban yi kaza ba, yanzu duk abin da na faɗan wanne ne bai bayyana ba? Wanne ne bai fito fili ba? Da ya fito. To kaga da ya kamata su ce, a wane mun zalunce shi, mun yi ta annamimancinsa, mun yi ta gibarsa, gashi abin da ya faɗan duk ya bayyana. Amma kaga kuma zalunci ba zai bari shi haka ba. Duk abin da na yi ta faɗan nan, wanda wasu da wannan ma suka fake a lokacin suke so su nuna aini kaza ne. Akwai wanda ƙarara ya same ni yake ce mun, ai wannan abin da kake faɗi game da Saudiya, yan Shi'a fa suna jin daɗi, har ma suna yabanka a kai. Na ce, a to ni na ruwana da su, ai ba don su ji daɗi na faɗa ba, ni na faɗi gaskiya ce, ta musu daɗi ta musu zafi, wannan ko matsalar su ce, amma ni abin da na san na faɗa gaskiya ne. Shi fa ya yarda da ni cewa gaskiya ne, amma wasu yake ya gamsar da ni in daina faɗa. Amma dai da Allah bai kamata ba ana sukar tasu, matuƙar dai makiya irin wayannan suna ji suna jin daɗi, ya kamata dai irin wannan kawai a shiru ba sai an faɗa ban ce dai munasaba bata kama ba, zan faɗa mana. Na ce mai to ina faɗin Allah da ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, ina wayannan ayoyi? Ina wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu? Duk fa mutum wai ya yarda da wayannan, amma wai still so yake yi wai ya gamsar da kai, shi dai kawai ka yarda a daina wayannan maganganun. Idan ka ce a kai ba za ka daina ba, sai dai munasaba bata kama ba, to kai ka zama mai taurin kai, wani ba a bashi shawara ya ci, ka ji wani iskanci. Kuma wai mutum in ya gama wannan din, wai so yake nuna wai wannan din shine sunna. Allah fa ya ce ai adalci, shi kuma ce yake kar ai adalcin in dai za a yi suwa na su ji daɗi, kuma so yake ka yarda. Kai Allah ya sauke. To saboda haka in za ka yi addini kawai ka yi shi miƙe, ba wani kwane-kwane. Abdullahi ibn Rawaha ya ce wa laysa wa ma zaka bihamili ala an ahiba alaikum, haka ba zai sa ni in zalunce ku ba. Fa amma ma aradtum min rishwati fa innaha sut, wannan abin da kuka kawo kuma na rashawa, to wannan azaba ce, kazanta ce, datti ne. Wa inna la na'kuluha, ba ma cin wannan. Kaji wa inna mu musuwa musuwa mu musulmi, maganar musulunci ake, mu musulmi, musulmin kirki ba zai ci rashawa ba. Daga sadda kaga kana ta'amuli da rashawa, to ka buga wa kanka da kanka stamp cewa kai ba musulmin arziki ba ne, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Da kai musulmin ƙwarai ne ba za ka ci rashawa ba. La na'kuluha. Fakalu, kaji Yahudu sai suka ce bi haza qamati samawati wal ard, da wannan sammai da ƙasai suka tsaya. Da me? Bil adli, adalcin nan shi yasa sama ta tsaya, ƙasa ta tsaya. Bi haza qamati samawati wal ard, da adalcin nan sammai da ƙasai suka tsaya. Kai adalci ma kowa, wanda kuke tare da wanda ba kwa tare, dan kungiyarka da wanda baya kungiyarka, dan ɗariƙarka da wanda baya ɗariƙarka. Kai wa kowa adalci. Duk wani musulmi yi mai adalci, hatta wanda ba musulmin ba, Yahudu ne, Nasara ne, pagan ne, bai da ma addini, yi masa adalci. Wannan shine musulunci, wannan shine musulunci. To yau wannan adalcin in za ka yi a wurin 'yan uwanka, za ka zama abun tuhuma. Shi yasa Malam Albanin Zaria yake ba da labari, irin rigima ta tashi a kudu, ka ji an ce ana kashe musulmai a can. Idan nan 'yan tauri da 'yan sara suka, 'yan kalare suka ɗebo makamai za su aukawa Kiristocin da muke rayuwa da su a nan, kai musulmi ban ka fito ka ce a bai halatta ba, to ka zama abokin faɗansu. Wannan malamin munafiki ne, Azzalimi ne. Duk irinsu ne ake haɗa baki da su, ba fasarar da ba za su maka ba. Saboda me? Saboda kayi adalci. Saboda kayi adalci. Haka wani malamin ɗariƙa ya zagi na izala, sai ka zo ka ce wa na izalar bai halatta ya rama ba. A to ai kai gaba ɗaya ma kai ya ma anya kuwa, sai a fara sa ma ayat tambaya. Amma fa nassin Ibn Taymiyya ne cikin fatawa, kuma hadisin annabi ne. Haka wani ya zagi ubanka, bai halatta kai ka zagi ubansa ba, don ubansa bai maka komai ba. Ya za ka yi da hakkin ubansa to a gaban Allah? Shi yasa akwai abin da in mutum ya maka a musulunci, an yi istisna'insa daga famani ita da alaikum fa atadu alai, an cire shi daga nan. Akwai irin ta'addancin da in mutum ya maka sai dai ka bar shi da Allah, kamar ya zagi mahaifinka ko ya zagi malaminka, kai ma yaka ce bari ka zagi malamin sa. Yanzu fa abin da ake yi kenan. Kuma yanzu masu wannan wai su ne Ahlus sunna. Kai da kace kar a yi, sai a ce ai wannan baya yi wa Ahlus sunna adalci. Shi yasa wani ma ya ce ai yanzu shi raddi ma ya daina. Ƙarya suke fa, ƙarya suke. Ai kamar yadda Malam Jafar ya faɗi a tafsirin suratu abin nan, tafsirinsa na Suratul Baqara, daidai Ayatul Kursi. Yanzu Ayatul Kursi kawai ka fassara ta daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, duk wani mushrikin duniya ka ragargaje shi. Ko ka ce raddi kamar ko baka ce ba, ka mai raddi. Ai kana karantar da daidai, kai duk wanda ba akan daidai yake ba ka mai raddi. Raddi ai kala biyu ne, direct raddi da kuma indirect. Kowanne kuma raddi ne. Akwai yanzu malamai wanda an da sunna suke karantarwa, amma ka taba ji sun kama sunan wani ba, irin su Dr. Bashir Al-Furqan, kuma baka isa ka ce bid'a suke koyarwa ba. To su irin wayannan da za su ce ai wani yanzu ya daina raddi, ƙarya suke fa. Su raddin a wajen su irin wannan iskanci, ka zo ka kama wancan ka zaga, ka ragargaji wancan, shine abin da suke so kai. In dai ba za ka yi wannan ba, to a ai kai ka san, to ai ni tun da can ma ban yi irin wannan ba. Ni raddin da na yi ko a baya wallahi na ilimi ne, ba irin wannan raddin ne na hauragiya ba, a zo a dinga haɗawa har da su zagi. Yanzu mu wani fa wai saboda wasu 'yan ɗariƙu sun yi wasu maganganu a lokacin rasuwar Dr. Idris Abdulaziz, aka zo za a yi raddu fi'il, ya fito ya kamo wasu malaman ɗariƙu dinga kuɗin duma musu ashar. Kuma sai kaga mutanen mu haɓa ai wannan mu ya huce mana haushi ko ya huce mana takaici. Kuma mutum wai ya ɗauka wannan shine addini, ai na aka koya maka. Kuma shi kansa wanda ya yi fa ya yadda ba daidai ba ne, amma zai ce ai wa an ba hakan muke yi musu ba, ba za su gane mu ma akwai mahaukata a cikin mu ba. To irin wayannan hakaik din ne fa nake faɗi. To ni saukin ta bana neman komai a wajen kowa. Ni da ba ƙungiyar ka nake ba, balle ka ce kar a bashi mukami kaza, ko kar a posting ɗinsa waje kaza, ko kar a sa shi a seminar. Ni da ma bana ciki, ba abin da ya dame ni da harkar. Ni ma ina so duwa ina abubuwan san haɗa nawa. In wa'azi ne ni ma in haɗa nawa, in seminar ce ni ma sai in haɗa tawa, in gayyato wa'anda na ga dama. To me ne a ciki? So ba abin da nake nema. Duk irin wayannan shine inda a ce a ƙarƙashin ƙungiyar wani kake, wallahi haka kawai za a turo maka mutum ya zo ya taka ma birki, a ce ai shi mu mun kasa gane a ina yake. Nan fa tafsiri nake fa a Suratu Maryam, har yau ba zan manta ba, wajen fa kalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'u shahawat. Nayi batu akan tarikus sala da yanda ake ramukon sallah. Da na gama bayanin nace mu yan mazhabar Malikiya ne. A lokacin yan izalar Kaduna da Jos duka suna turo mun yan agaji. Nace mu a mazhaban mu ta Malikiya, na kawo maganganun Shankidi. Wai wannan cewa da ni dan Malikiya ne, kawai yan Kaduna sai suka je suka kai wa shugabanninsu tsegumi cewa na nuna ni ina ɓangaren yan Jos, tunda suna cewa su yan Malikiya ne. Wallahi na rantse da Allah, kawai suka je suka gaya musu. Ha, ashe sai suka ce to sun janye yan agajin su, su daina zuwa. Ka ji abun ko? Kaga yanzu da ai kamata to da kace kai dan Malikiyan ne, me yasa ka faɗa? Me ya hujjojinka? Ba haka ba ne? Sai a ga dalilanka. In a yin Malikiyan laifi ne? Kawai sai suka janye yan agaji. To kamar yadda na gaya muku, ni abin da yake gabana nake, na rantse da Allah ni ban san sun janye yan agajin ba, wallahi ban sani ba. Ni ba na rarrabewa wannan nan ɗinsa yana lanya ɗinsa yana dama ko yana abu, ni ruwa ganewa nake ba. Ni harkar gabana kawai nake, ni ba abin da ya dame ni. Ka zo in ka zo kanka kaiwa, in baka zo ba ba ni kake yi wa ba. Yanzu duk wannan yan agajin ni suke yi wa? Kowa neman aljanna sai yake, ba ni suke yi wa ba. Ha, Shikenan, sai muka kai wata ziyara. Malamin da ya zo ke tafsiri a shekarar ya kawo min ziyara nan, ni ma na ce na alkawarin zan kai masa. Ran da na kai mai ziyara, sai na ji ana wasu maganganu da ban fahimta ba. Ni ban gane maganganun ba, saboda suna nuna kamar wani saɓani ya shiga, yanzu ana ɗinke ɓaraka ne. Na ji wani yana bayani, Allah ya ƙara haɗa kan ahalus sunna, Allah ya kaza kaza kaza. To da muka taso sai nake tambayar ɗaya daga cikin mukarrabai na, nace ni me ya faru ne? Naji bayanin da wani yake ta yi kamar yana nuna akwai lauje cikin naɗi, kamar akwai wani abu. Sai ce, malam, yanzu baka san duk abin da ake ciki ban? Ce wallahi ban sani ba. Ce a ai bayanin da kai ranan nan har ka ce kai dan malikiya ne kaza kaza kaza, ya nuna cewa kai yanzu ka karkata ɓangaren Jos. Kuma dama ina zama a Locust, Locust kuma su ne suka fi ƙarfi, su 'yan Jos a can. Sannan kuma a masallacin shugaba nake sallah, masallacin Sheikh Mai Ahmad. Kuma har ma an kai matsayin da wani lokacin akan cewa in yi limanci. To kaga kenan akwai kara'in. To wannan yasa aka ce a wai an janye 'yan agaji. Nace an janye su ne? Ce ni ce ni ban kula ba ma, ban gane ba. Yace ai an janye 'yan agaji, ai an fusata akan wannan maganar da kai. Wallahi malam. To kaga fa abin da fa ake ciki kenan. To yanzu me ya sunna anan? Sannan kuma ina zaune a gida da azumi ya zagayo, wani azumi ya zo, sai ga wannan wakili ya zo har gida ya same ni, wai an aiko shi. To an aiko ka me? Eh, an bai sako ne zo ya gaya mun a gaskiya ba a gane yanayi na ba, ba a san wani ɓangare na zaɓa ba, an ɗauki matsaya da 'yan agajin nan da na nan ba za su haɗu waje ɗaya ba. In kawai da nan ina tare da su, to wa'ancan in gaya musu kar su zo, ina tare da wa'ancan na gaya musu su ba za su zo ba. Wallahi lazim. Saboda haka na abin nan kuma ma an ji labari sun yi launching a cikin FCE, na je. Duk wannan da yana nuna karkata ta ɓangaren su. To ranar da aka yi launching din, nace mai kaga ranar da aka yi launching din na ran Asabar ne ko? Nace kaga anguwata ne, domin gidana da FCE baki da hanci ne. Ce nace na rantse da Allah ni ban ma fito daga gida ba ranar sai bayan azahar. Ni fitowa daga gida ma ban fito ba ma har aka tashi daga launching nan, balle a ce naje. Waye ya ganni naje? Me ya hujjar sakan naje? Nace launching din su dai na farko ni ban je ba, amma an gayyace ni tabbas, amma ban je ba. Ko da aka ban takardar gayyatar, ni dama ba mai jimirin irin wa'annan abubuwan bane, so na sa a raina ba zan je ba, kuma ban je ba. Amma ba wai na ki zuwa ne don gudun zargin wani ba fa, a'a, kawai dan ra'ayina ne ban je ba. Na ce wannan maganar kuma cewa wane in zai zo wane ba zai zo ba, ni ba wanda ya isa sa ni na yi wannan. Ni da ahli sunna dan uwana ne, duk musulmi ma ni dan uwana ne. Idan na ɗarika sun zo ma ni ba zan ce su tafi ba. Ni duk musulmi ni dan uwana ne, kuma in gaskiya ta zo ta kanka zan faɗe ta. In ka ga nama a haka mu tafi. In ka ce dole sai na ware wasu mutane na keɓanta da suna ce wa'annan ya su ya su su ne nawa, wa'annan ba ruwana da su, ƙarya kake, ƙarya kake, baka isa ba. Kai baka isa ka nuna min yadda zan yi addini ba. Na ce saboda haka wannan iskancin ni ba ni a ciki. Tsaron da in ka ga dama, yan agajin da in ka ga dama za ka yi cewa ka sallame su ma ka ɗebo civil defense ko ka ɗebo 'yan sanda, duk ba haka bane jama'a? A ga masu bindiga ma, wannan da ko wuka ba yi da ita, ko ba haka bane? Ba fa ina cewa aikin su bane, a'a, ma'ana za ka iya ɗebo hayar su ma in kana so, in wai in tsaron kake so. Babi ne kawai na fafutukan neman aljanna. To meye ne a cikin wani zai zo ya maka gori har ya lazimta maka misali abin da yake ra'ayinsa ne, ya san ra'ayin nasa kuma ƙarya ce ba gaskiya ba ce. Wannan fa shine irin abin da yake faruwa. Kaga yanzu wannan duk haka ne da ba ku san su ba. To shi dai wakilin da aka turo, kuma wakilin yana nan fa har gobe. A lokacin da ya zo waje na ma ce daga wajen mitin din yake a lokacin, shi aka wakilta ya zo ya gaya min wannan saƙon. Ni ma kuma na gaya mai ce ni ba wanda ya sai lazimta min wani abu ya ce ga abin da yake so na yi. Wannan kuma saboda kar wani ya mun wannan ilzamin, shi yasa ma ni tun farko ban shiga komai ba. To saboda haka wato wannan adalcin shine musulunci. Kai ya zama duk wanda gaskiya ta zo ta kansa faɗe ta, duk wanda ya yi daidai ka ce ya yi daidai, wanda ya yi kuskure ka ce ya yi kuskure. Amma ka riƙe wasu jama'a wa'annan su za ka yi ta karewa, su ne naka, ko daidai suka yi ko kuskure suka yi, su ne suke kan daidai, wa'annan kuma ba nawa ba ne, duk abin da suka yi sai na yi ƙoƙari na ɓata. Wallahi yanzu wannan hakikar na rantse da Allah ko za a mutu a tashi ba zan daina faɗa ba, ita ake yi a Najeriya, kishiyantakar juna. Wallahi azim Daidai din ne wai in ka faɗa saboda waɗannan mutanen muna takun saka da su, wai kai laifi. Wani wawa sai ji wai na tuhumar ka, ai mu ba mu gane abin da wani yake ba, ai yana kaza, yana kaza. Allah sawaki. To irin waɗannan nusus din dole in muka zo, shi yasa za ku ga munasabar bayani ne take zuwa. Ba yanda za mu zo irin waɗannan nusus din ba mu kwankwashi irin wayancan ba. To wannan ma wani ɓangare fa na faɗa, akwai abubuwa da yawa irin wayannan, amma in gabar magana ne ta zo sai ka ambace su. Kuma duk abin da nake so da nuna muku shine kurakuran da suke cikin mu. Muna kiran kanmu mu Ahlus sunna ne, muna kaza, amma muna gani da gangan da ganganci za mu yi abin da mun san ba haka sunnar ta ce ai ba. Wani ra'ayinmu ne, kuma ba za mu sauka a wannan ra'ayin ba. Kuma wai san muke yi mu tankwara shi wanda muke maganar da shi, shi ya bar abin da yake kai na daidai ya zo ya bi mu. Shi yasa in za ka tsaya da kafafunka, to ka shirya ƙalubale kala kala. Allah sauke. Yace wa ma zaka bi hamili ala an haifa alaikum. Da haka dai suka ce bi haza kamati samawati wal ard. Wallahi in dai aka rasa adalci, ba za a taba jin daɗi ba, ba za a taba jin daɗi ba. Qala Malik, ma Malik ya ce idza saqa rajulun nakala wa fiha al bayadu famazdara ar-rajulu dakilu fil bayadi fa huwa la. Imam Malik ya ce idza saqa rajulun nakla, idan mutum yayi musaka da gona ta dabino, wa fiha al-bayad, amma akwai fili da babu komai a ciki, famazdara ar-rajulu dakilu fil bayadi fa huwa lahu. To kai da aka baka, wato aka yi yarjejeniya da kai akan kulawa da wannan gonar, wurin da yake fili ne babu komai, sai ka shuka wani abunka a ciki, to wannan naka ne. Kun gane? Gona ce muka yi yarjejeniya na musaka, to zaka kula da ita, za a biya ka. Za ka kula da wannan gonar, amfanin za a raba biyu, rabi naka, rabi na mai gona. Sai zama a gonar akwai filin da babu komai, kai kuma sai ka shuka wani abinka, kai ɗawainiyarsa, ka kula da shi har ya yi nuna, to wannan abin da ka shuka naka ne. Kun gane? Ba da alaka da mai gona, domin ka abin da kuka yarjejeniya da shi wannan ne. Kila da biyunai ne kuka yarjejeniya, ko inabi ne, kai kuma sai ka zo ka dasa wani abin ka, ko takanda ko rake ko wani abu a filin da babu komai, to wannan abin da kai naka ne, bai shafi yarjejeniyar ko wacce da kuka yi ba. Kun gane? Shine fa masdara ar-rajulu dakilu fil bayad fa huwa la. Qala wa in ishtarata sahibul ardi annahu yazra'u fil bayad li nafsihi fa zalika la yaslu, لأن الرجل الداكل في المال يسقى لرب الأرض، فذلك زيادة ازدادها عليه. Imam Malik ya ce idan kuma shi mai gonar da ya baka cewa ka zo ka kula da ita, ku yi raba daidai, ku yi 50-50 ko 60-40 ko 30-40, in ya sanya ma sharaɗi cewa to wannan filin da ba komai za ka shuka masa, amfanin nasa ne, fazalika la yaslu, wannan bai halatta ba. Li'anna rajula dakila fil mali, domin wannan shi mutumin da ka sa shi ya maka ɗawainiya da gonar, ya kula ma da ita, yaskali rabbil ardi, zai zama yana ma wani aikin ka na daban wanda baya cikin yarjejeniya. Fazalika ziyadatu izdadaha alaihi, sai ya zama wani ƙari ne ka ƙara masa. To addini ba zai yarda da wannan ba. Ga gona ta dabinai shi, za ka kula da ita, ka yi ban ruwa, ka sa taki, ka yi duk wata hidima da ya kamata a yi ma wannan dabino. Idan lokacin amfani ya yi, za mu raba da kai. To da Allah, filin nan da babu komai kuma ina so ka shuka min masara, ita ma ka kula min da ita, amma fa masara fatawa ce, ba kai a ciki. Wannan bai halatta. Kun gane? Wannan bai halatta. Shine maganar da ake. To an nuna min lokaci yayi, saboda haka yau karatun namu da wannan za mu wadatu. Allah fahimtar da mu abin da muka karanta. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Kuma akwai tsokaci guda uku game da maganar haɗin kai, ko in ce akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu Game da maganar haɗin kai, wannan kuma saƙo ne nake tura shi zuwa ga waɗansu da na ci karo da bayanansu ko jawabansu akan wannan matsalar ta haɗin kai, su fahimci cewa ba dole ba, ba wanda aka ce za a tilasta masa. Mu dai abin da muka ce, muna so musulmi su samar da murya ɗaya da za su na amfani da ita, tare da bambance-bambancen ra'ayoyinsu da mazhabobinsu, amma ya zama muna da murya ɗaya ta tunkarar matsalolinmu da suka shafe mu mu duka, wanda waɗannan matsalolin kowa a cikinsu yake. Inna kullum fiha, ba wanda zai ce shi ɗan kaza ne ko ɗan kaza wanda abun baya shafarsa. Saboda haka in aka zo babi na aƙida da abubuwa na fahimta, kowa je riƙe nasa, amma mu sani cewa akwai abubuwan da sun haɗa mu. To waɗannan abubuwan da suka haɗa mu su ne ake son a samar da murya ɗaya wanda za mu na tunkarar wa'annan matsalolin da ita. Kuma akwai abubuwan da in ba murya ɗayan nan ba za su samu ba. Yanzu a Yobe nan akwai Hizba, ba haka ba ne? Da aka yi aka samar da Hizba? Shekara nawa aka yi da kafa Yobe ba a samu hukumar Hizba ba? Hizban nan mutane ne kala ɗaya suka samar da ita? Sai da aka yi haɗaka. Domin ai Hizban nan an yi fafutukarta ne a ƙarƙashin Youth Ulama Initiative Forum. Youth Ulama Initiative Forum ɗin nan kowa akwai a ciki. Akwai 'yan ɗariƙu, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Salafiya, kowa da akwai a cikinta. Kuma da wannan ne har aka yi nasara, aka yi ta gwagwarmaya har aka samu hukumar Hizba. Yanzu da aka kafa hukumar Hizba, a wa za a yi ma Hizba? A musulmi ko a wata ƙungiya? Yanzu wannan Hizbar in aka ce ta wata ƙungiya ne, za ta yiwu ne? Ba za ta yiwu ba. Dole sai ka shigo da kowa. Kenan haɗakar dai da muke faɗa ta zo ko bata zo ba? Yanzu yau in ka ce ko za a haɗa kowa ba, kana nufin fa a rusa hukumar Hizban nan, saboda baka da imani, saboda kai ba Allah ba ne a ranka, saboda kai baka duba maslahar musulmi. Kuma Hizba ta ko ina, yanzu Hizbar Kano ta wata ƙungiya ne banda wata? Ta suwaye? Ta musulmi. Kowa akwai a cikinta. Yanzu in wani ya ce shi ba zai haɗu da wani ba saboda shi ɗan ɗariƙa ne ba ruwansa ɗan Izala, ko ɗan Izala ne ba ruwansa, Hizba ta wargaje ko bata wargaje ba? Idan ta wargaje, waye ya koma baya? Musulunci. Sai dai ka ce ka ɗaga ƙungiyarka ta iskanci, amma dai musulunci kuma ka rusa shi, ko ka ɗaga ɗariƙarka ka rusa musulunci. Ba haka ba ne? To in kuma za a ci gaba da samun Hizbar har abada, sai an yi mai, sai an yi haƙuri dai da wannan. Amma yanzu haɗuwa a Hizbar ya nuna 'yan ɗariƙu sun koma 'yan Izalu, ko 'yan Izalu sun koma 'yan ɗariƙu? Kowa ba yana nan akan abin da yake kai ba? To meye ne abin duhun kai a ciki? Ko a lokacin da batun shari'ar musulunci ya taso a Gombe, da rigima ta taso a haya, aka ce wa Hashidu sai ya kafa shari'a. Abin da ya gaya wa musulmi kenan, ce to a zan yi wa shari'ar a cikin ku? Wannan yana rigima da wannan, wannan ya zari kafar wannan, wannan ya sa wannan a kwana. A wa za a yi ma shari'ar? Sai in kun yarda za ku samu sauti ɗaya, duk kun yarda, kun amince musulunci ya haɗa ku, sai a yi muku. Kuma abin da ya faru kenan a lokacin, dole aka kama tarika ba shiri, a ga 'yan ɗariƙu a masallacin 'yan Izalu, a ga 'yan Izalu a masallacin 'yan ɗariƙu. Akwai maslahohi na musulunci wanda ko ka so ko ka ƙi, in ana so a same su a sautin ɗaiɗaiku ba za a same su ba. Dole sai an haɗa sauti waje ɗaya. Sauti kuma ba zai haɗu waje ɗaya ba sai kowa ya yi wa kansa adalci, ya yi wa ɗan uwansa adalci. Sai na rage ƙiyayya da gaba, dan dama ba addini ba ne, kai ne ka ƙaƙaba wa kanka. Wannan ma ya rage, sannan a iya samun su. Kun gane wannan da kyau? To wannan abun ba dole. Idan wani ya ga duk wannan bayani da wannan abin da aka yi bai mar ba, shi dai lalle ilalla ya ji shi shine Sha'abullahi Muhtar, shi shine zaɓaɓɓe, tsarkakakke, wankakke, shine na Allah, ya fi ƙarfin shi ba zai haɗu da kowa ba, sai in kowa zai rikide ya koma irinsa. Ka je ka yi abin nan ɗinka. Kai ɗin waye kai? Kai ne musulman Najeriya duka? Kai ka isa ka haɗa musulman Najeriya? Ka isa ka hana su su haɗu? Sai dai ya naka ya naka waɗanda son zuciya ya rufe musu ido ka ja su, amma baka isa ka hana musulmi kuma su fahimci wannan kuma su yi shi ba. Kun gane wannan da kyau? Baka isa ka hana musulmi su yi abin da suka fahimta ba. Idan wani ya fahimci shi ba zai yi ba, dama ba a ce dole ba ne. In ba za ka yi ba shikenan, fahimta ce. Amma ko ka so ko ka ƙi, he an same ka a cikin wata haɗaka da ba ta da bambanci da wannan. Wannan kila wata manufar ka ce ta hana baka karɓe ta ba.
Amma ba wani musulmi a Najeriya nan kaf, ban cire wa kowa hula ba, na rantse da Allah, ko me yake da zai ce baya wata haɗaka da mutanen da ya sha bamban da su a ra'ayi. Kai da ka bar Najeriya, ita Najeriya kanta me ya samar da ita ne? Ba hadda waɗanda ba musulmi ba mun haɗu. Me ma'anar Najeriya? Ka yadda da ita a matsayin ƙasar ka, ka karɓi passport ɗinta, ka karɓi katin ɗan ƙasarta, ka yadda da Najeriya kenan. To me ya samar da Najeriya? Musulmi ne kaɗai? Gwamnatin musulunci ce? Ka yadda ka yi haɗaka har da waɗanda ba musulmi ba, kai ɗan Najeriya ne, su 'yan Najeriya ne, amma haka ya mai da kai, kai ka zama su ko su sun zama kai? A to me ne matsalar a ciki? Me matsalar a ciki? So warware kai da kai ne ma wani ya zo ya ce wai shi bai yadda ba. Dama ba a ce ma dole sai ka yadda ba, amma mu mun ji mun gani, mun ji mun gani. Kuma ko ka so ko ka ƙi, ka yadda maslahohin da suke ciki, in dai Allah zaka duba, Allah zaka kalla, ba wani ra'ayinka ba, to kai ka san maslaha shine ai wannan. Sannan na biyu, ba siyasa ba ce wannan abin da haka, ba kuɗi a ciki. Duk wanda kaga zai kawai dan Allah zai. Don duk wayannan rigingimun fa magana ce da ba naira. Da yawa da kaga ba sa iya faɗin abin, akallan abin da suka yi sun yi shiru, wallahi idan ba kuɗi ne. Da akwai kuɗi, su ne a gaba wajen yaɗa abin. To na rantse da Allah, wannan abun ba siyasa ba ne, kuma ba siyasa a cikinsa. Na rantse da Allah, wannan abun duk wanda kaga yana yi kawai neman yardar Allah yake. Don haka in kai ka koma gefe ko ka yi shiru ne kana jiran akwai ran da za a bi ka da wasu dami-dami sannan ka shigo, to ka yaudari kanka. Mu da muke ciki, wallahi na rantse da Allah, mu muke kashe namu kuɗaɗen, kuma muna yi da neman yardar Allah. Domin za ka yi mamaki, ka yi takaici, sai ka ga wani gashi yana cikin wata haɗakar daban-daban, amma da yake ta naira ce ya yadda ya haɗu da kowa a can. Wannan kuma da yake na Allah ne kuma yana sukar abu. Ko kuma ka ga mutum yana da awashi malami ne, wai sai ka ji ya ce idan kaza ake nufi to ba laifi, in kaza ne, bayan kuma ya ji mun faɗa mun nanata ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ko ba haka ba, sau fiye da shurin masaki ya ji mun ce wannan abin haɗaka ce ta samar da murya ɗaya. Ra'ayi ko fahimta kuma kowa ya riƙe nasa. Kuma ba yana nufin wani ba zai ma wani raddi ba, amma ba raddi na barikanci da rashin mutunci irin wanda ake yi ɗin nan ba. Raddi na taɓa shaksiya, ba wai na a bayyana ilimi ba. Raddi waye zai ce zai hana raddi? Akwai wanda ya sai hana raddi ne? An taɓa wata haɗaka da aka hana raddi? Amma ya zama raddi ne na ilimi, ba irin wannan raddin da muke gani yanzu na cin mutunci da rashin mutunci ba. To me kake nema? A madadin ka nemi wanda abun ya shafa, ya ina ka ajiye ayar walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu? Kai baka ciki, amma ga wanda suke ciki, ka tuntube su mana, kai ka tambaye su wanne suke nufi. Akwai wanda cikin yan uwa ya tuntube ni, wai me ake nufi? Na mar bayani, ya ce ya fahimta. Amma kai baka zo ka nemi bayani ba, wai ka je kuma a kafe ma kyamara kana bayani akan abun. Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Da za ka yi hukunci kan abin da baka san shi ba? Ina ilimin ka yake? Ina malantar ka take? Kuma kana iddiyayin kai malami ne. To saboda haka ya kamata su fahimci haka. In wani abu ne baka fahimta ba ko baka gane ba, ka tuntuɓi wanda abin ya shafa. Kai ba a ciki kake ba, baka sani ba. Dan kar ka je ka yi magana ta rashin sani kuma ka bayyana tsirara daga baya. Kuma abin da yake ta faruwa kenan. Kaga akwai nau'in rashin yadda. Sai na Umar yana cewa inna ma nahkumu biz zawahir wa nakilu sara'ira ila Allah. Kai zahiri aka ce kai aiki da shi, baɗini kuma ma kunta lil ghaibi hafizan wa ma kunna lil ghaibi hafizin, baka san gaibu ba. To abin da ya bayyana na zahiri tsaya a kansa. In akwai wani abu a ɓoye zai bayyana. Ma yakun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa ala nasi tu'lami, haka Zuhairu ya ce. To saboda haka sai mutum ya ce ai in kaza ake nufi kaza ne, in kaza ne, wannan duka makamin ne. Bayan mu mun yi ta faɗa mun ce kazan ake nufi, to me kake nema kuma bayan wannan? Sannan a na uku, ba wani wanda zai sa mana sharaɗi, wato ya ce mana shi inda akwai kaza kaza ne, in ba kaza kuma ba za a yi kaza ba. Mu ba jahilai ba ne. Ba wani ƙur'ani ba kake da shi daban saɓanin wanda muke karantawa, ko wasu hadisai naka kake da su saɓanin wannan dai da suka inganta a cikin littattafan sunna kowa yake karantawa ba. Saboda haka alhamdulillahi, Wannan shari'a ko baka ce mun santa ba dai, to ba mu jahilce ta ba. Saboda haka duk abin da aka gina mun san abin da muke, kuma ba wata aƙida da wani zai gaya mana. Alhamdulillah, ba alfahari nake ba, na karanta Almilal wan Nihal na Shaharastani a gaban malami min awwalihi ila akhirihi. Ba alfahari nake ba, a gaban malami daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Kaga ko akalla dai ka san na san firak, na san aƙidu. Sannan na nazarci wasu littattafan da kaina, irin su Alfarqu Bainal Firaq, na karanta Maqalatul Muslimin. Saboda haka mun san aƙidu, mun san kowace aƙida, aƙidar da wa'annan bai kamata musulmi ya haɗa hanya da su da wanda za a iya haɗa hanya da su ba. Saboda haka ba wanda zai zo ya sa mana wani sharaɗi, kawai kai dai ba dole. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In kaga dama kai, amma za ka sa mana sharaɗi babu. Wannan ma sako ne, kuma waɗanda saƙon ya shafa sun sani. Sannan na ƙarshe, Allah fa shi zai wannan abu. Mu dai abin da muka sani muke da yaƙini, wallahi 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 Allah ba zai bar mu mu ci gaba da tozarta a haka ba, mu musulman Najeriya. Wallahi Allah zai mana mafita. Don haka mu da muka yi wannan yunkurin, ko haƙan mu bata cimma ruwa ba, 'yan baya za su zo su ɗora daga inda muka tsaya. Mun share musu fage. Kuma wannan tafiyar Allah ne yake yin ta, domin ta yi nisan da duk baka tsammani. Duk ɓangarorin da ake neman in suka shiga abin zai yi, sun riga sun shiga, sun riga sun shiga. A cikin kwana biyun nan za ku ga za mu ɗaɗɗora muku. Dama mun je mun magana da Izala, ɓangaren Imam Bala Lau, sun aminta. Ɓangarorin ɗariƙa duka da Fitiyanul Islam, ɓangarorin su guda biyu, da Majalisar Shura ta su ɗariƙa ta ƙasa, tun mun magantu da su, sun yadda. To ai tun a nan ma shikenan magana ta kare. Sannan jigajigan malamai waɗanda suke masu zaman kansu da ɓangaren Tajdidul Islami, duk ɓangarori, ɓangaren Kadiriya ba a zauna ba, amma shi shugaban saboda san abun nema baya ƙasar, ya ce a bari sai ya dawo a yi zaman shi da shi da kansa ya jagoranci zaman. Saboda haka to me ake nema in ba Allah ba zai wannan? Sannan ɗungurungun sarkin musulmi wanda duka muke ƙarƙashinsa a matsayin al'umma musulmi ya aminta, ya yadda. To me ake nema? So duk ɓangarorin da dama su ne in ba su yadda ba wannan abin zai samu matsala, sai Allah ya sa musu san abun a ransu, suka karɓa kuma suka aminta. Kuma kamar yadda na gaya muku, ai ba wani mutum musulmi na ƙwarai wanda za a je a bujuro mai da wannan ya ce bai yadda ba. Abin da zan rufe da shi game da maganar sharaɗi, wani ya ce inda kaza mu ba mu yadda ba, in ba kaza ba mu yadda ba, da mun ce ba wanda zai sa mana sharaɗi. Shi wannan abin ba akan mu aka fara ba, kuma an yi shi kafin mu, kuma ana kan yin sa. Mu kalli na Saudiya da aka yi. Me yasa na Saudiya ba ku musu raddi ba ne? Kullum ina faɗi, wai duk wa'annan ahlus sunna da suke cewa wani ba zai haɗu da wani ba, su da me suke gadara? Da me suke gadara? Saudiya fa azumin nan ma da ya wuce ta yi, bara ta yi rabida, ba wanda bata haɗa ba. Hatta 'yan shi'a nan da zaka zo ka ce ai ba za a yi da su ba, me yasa baka yi wa Saudiya raddi ba? Duk ɓangarorin shi'a ne da ta tara su, ba wai shi'a wa'annan 'yan isnai a shari'a masu tsafta ba, ina shi'a Alawiyya, Ismailiyya duk suna nan. Shi'ar da hatta a junansu 'yan shi'a irin waɗannan 'yan isnai a shari'a kafirta wa'yancan suke yi, Saudiya duk ta tattaro su, kuma an ba wa malamansu dama sun yi bayani. Me yasa kana ina in kin gadarar aƙida kake yi baka ce Saudiya ta sauka daga aƙida ba? Me yasa ba kwa sukar wancan? Na rantse da Allah namu rabin wancan ba zai kai faɗi ba, rabinsa bai kai faɗi ba, amma wancan ka yadda daidai aka yi, saboda in ka soka kana tsoron labari zai iya kai musu. Amma mu nan mu ne karamar danga, ai na da ina faɗi, mu ne karamar danga, ido wa kare na. Amma in dai ka yarda da taron da Rabida take yi, duk jigajigai, in dai kai musulmi ne, ana maganar sunan musulunci ne, ba maganar wata aƙida ba. Kuma ayoyin da muka ja kake inkari a taron da aka yi hadda 'yan ƙalaƙato a Saudiya an yi. Ai ƙalaƙato daga shi'a ta samu asali, na yi darasi guda akan wannan. To hadda su. Kuma wannan ayar wa atasimu bi hablillahi jami'an, limamin harami ni shine ma star ɗina Abdallah Awad Al-Juhani, shi aka sa ya zo ya buɗe, kuma wannan ayar ya jawo, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma har kunna muku ma ayoyin ne kuka ji. Mutum fa ya ga wannan bai faɗi kalma ɗaya na nuna cewa abin da Saudiyan nan ta yi na haɗa kan musulmi ba daidai ba ne.
Kuma akwai waɗanda fa suke suka. Abin takaici, na ga wasu daga cikin 'yan izalar Jos, ba ita izalar ba, wasu dai da suke jingina kansu da ita. Na kalli jawabansu, suna hannun suna shagube wa wannan haɗin kan. Amma fa shugabansu fa ya je taron bara, ya je, kuma bana ma ya je, kuma ba a rawaito mana kalma ɗaya da ya ce bai yadda ba. Bara da ya je ya ga yanayin, inda bai yadda ba ai da bai kamata ya koma bana ba, ba haka ba ne? Kuma bana ya koma, kuma da ya dawo bai zo ya ce an yi taron haɗin kai ba mu yadda da shi ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ku daina yaudaruwa. Yanzu Saudiya da ta yi wannan haɗakar ya nuna wani ya koma, ita ta bar abin da take kai ta koma na wani, ko wani ya bar nasa ya koma na wannan. Fahimta ce, ba kuma abu ba ne. Wallahi ni ban taɓa ganin abu wanda a fili yake mutane suke rikitar da kansu da gangan wajen fahimtarsa kamar wannan abun ba. To kuma wayannan jawaban ba za mu fasa me nanata su da sharhinsu a mutane ba, saboda waɗanda suke bin abin da ɓatanci. Kuna faɗa, muna faɗa, kuma wallahi sautin mu sai ya danna ku da izinin Allah, saboda gaskiya muke faɗi, ku kuma kun san son rai kuke. Kuma na rantse muku da Allah, wallahi billahi, waɗanda ba sa ƙaunar musulmi, ba sa yi wa musulmi fatar alheri, su ne a gaba wajen yaƙi da wannan abu. Kuma a shirye suke su yi komai, don so suke dama mu ci gaba da zama a ɗaiɗaice, suna mana abin da suka ga dama. Abubuwan da ake mana, in banda a ɗaiɗaice muke ba, da ba yadda za a yi ma, ba yadda za a yi ma a fara. To wannan yunkuri ne wanda ya kamata duk musulmin kirki ya farin ciki da shi. Wannan gwagwarmayar, kamar yadda na ce, ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗauka don mu sauke ba. Wannan yanzu ma aka fara. Wannan shine kuma insha Allahu Allah zai cika mana burinmu. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya kare kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yan uwa, akwai da yawa masu buƙatar addu'o'i. Akwai marasa lafiya waɗanda suke roƙon a sa su a cikin addu'a, Allah madaukakin sarki ya yaye musu a ciwowukan da suke damun su. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yaye musu, Allah ya ba su lafiya. A marasa lafiya na gida da na asibiti waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Akwai wata baiwar Allah ma da yanzu kafin na fito karatun nan aka buga mun waya, ake gaya mun ta haifi 'yan uku a nan gidan marigayi Sarkin Dawaki. An ce amma Allah ya mata rasuwa ko yau da asuba ne ko jiya da daddare. An mata janaza yau ɗin nan Juma'a. Ta haifi yan uku, an ce duk suna raye, amma ita dai ta rasu. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. Akwai kuma wata wanda take uwa ce a gare mu, wanda ita ma ta rasu. Muna addu'a Allah ya ji kanta, a gidan marigayi Alhaji Fili. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. Haka kuma yanzu kafin na fito ɗin a wannan karatun, a gida ake ban labarin cewa akwai yar gidan Malam Isa Sulaiman, haka ko? An ce ita ma Allah ya mata rasuwa, yarinya ce, Allah ya mata rasuwa, ya shekara 8, 13. To kaga ta zama yan mata. To muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya sa mai ceto ce, da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata makwancin su. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.